Ina tunani har na tunani na ya gaza akan wai shin ɗan Najeriya zai iya rayuwa ba corruption? Wai shin da gaske muna ƙin corruption? Shin ɗan Najeriya zai iya rayuwa idan aka cire corruption? Wallahi ina tunani har ƙwaƙwalwa ta ta yi zafi. Mu koma mu tambayi kawunanmu, amma mu tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum mayafi ya ɗauka, mayafi, khadimin manzan Allah, khadimin manzan Allah fa, ka ji girman mukami, khadimin manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ɗauki mayafi a cikin dukiyan ganima. Sahabbai aka jefe shi, saham gharb, irin stray bullet ya same shi ya kashe shi. Sahabbai suka ce hani Allahul janna, hani Allahul shahada, ya yi shahada, ya zama shahidi saboda ya yi na tare da manzan Allah. Saham ɗin kafirai an harbe shi, ya zama dalilin mutuwansa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga ya can a wuta, na gan shi yana juye-juye cikin mayafin da ya ɗauka ba a raba ganima ba. Anya jama'a, ba mu da aiki. Kana jira Mr. A, B, C, D and E suna jira sai manzan Allah sallama ya zo ya ƙara faɗi a Wuse Market idan an yi irin wannan, ko a kasuwan Garki in an yi irin wannan, ko a masallacin National Mosque in an yi irin wannan, ko a makarantar jami'an Abuja in an yi irin wannan. Muna jira sai wani hadisi ya sauka akan shi ma wannan da ya aikata shi, hadisin wancan bai ishe mu ba. To ya kamata mu koma cikin hankalinmu, mu koma cikin hayyacinmu, don mu koma cikin imaninmu. To kuma kamar yadda muka ce, shi yasa na yi muƙaddima da menene Qafilatul Mahabba kuma me take nufi. Ba wai muna muhadarat ne don a ji daɗi ko don a san abin da ba a sani ba, a'a, mun gaji da wannan. Kamar yadda al'allama al'ustaz Fatalla Gule ne ke faɗi ko, kunnuwanmu sun ƙoshi, idanuwanmu ne ke jin yunwa. Aikatawa muke so mu ga an yi, ba maganan faɗi da baki ba ne. Faɗi da baki ba irin abin da ba mu ji ba. Wannan yana cikin lalurar mutane, watan damuwan mutane irina. Ba a burge su da magana, komin inda aka iya magana. Ana burge su da me aka yi ne, me aka aikata ne, ba me aka iya faɗa ba. Komin iya faɗan magana, inda mutum zai zo nan ya muhadara saboda daɗin muhadara da a suma saboda fana'i da jazba, wallahi tallahi ba zai burge ni ba sai na neme shi ya yake idan Allah ya ce a aikata, ya yake in Allah ya ce kar a aikata. Wallahi shi kadai zai burge ni da shi. Amma dan waye ta magana a yi jazba, a yi sa'aƙo, a fita hayyaci, a ji daɗi, ya kawo maganganu zaurance da ba a ganewa, a yi takabbara, a fita hayyaci, a yi duk ni kaman bai ce komai ba. Ya yake in Allah ya umurni, ya yake in Allah ya hana, shi kenan. Nan muke auna mazaje. Saboda haka mutane su sani, in suka gaba mu ɗauke su da nauyi ba, to ga dalili.